Ni ba mawaƙi ba ne, soyayya ce ta ingiza ni na yi wa Matawallen Sakaba waƙa. Ba waƙa ba, duk akwai abin da ya fi waƙa, to zan iya yi ma Matawallen Sakaba, matuƙar na san in na yi zai ba da gudunmawa a siyasar shi.
Za a ba mu kyauta malala, Alhaji Dauda ba shi da illa, Matawalle mai tsoron Allah, yin Sakaba jarumi ne mazan fama. Matawalle Sakaba Alhaji Dauda, kainuwa da shan Allah ne shi, ba da shan mutanen banza ba. Kai Yarima doka kalangaina, nai jinjina gana wa masoyina. Jarumin jihata gogana, nau gwanin siyasa a gurina. Gani na tafo har motana.
Sunana Sirajo Muhammad Sakaba, mazauni Danko Wasagu Local Government, Kebbi State, wanda ke da mallakin Sakaba Ventures Nigeria Limited. Takaitaccen tarihi na kenan. Eh, tabbas gari bai faɗi ƙarya ba, domin Matawallen Sakaba ɗan uwana ne, yayana ne, kuma masoyin local government ɗina ce, Sakaba Local Government, wanda ya zama jajirtacce a kaina zuwa mahaifata. Ko ɗaya, ni ɗan kasuwa ne. Soyayya ce ta ingiza ni na yi ma Matawallen Sakaba waƙa, dalilan abubuwan da ya shuka muna tun muna tare da kurciya har muka tsinci kanmu a cikin wannan lokaci. Matawallen Sakaba ya rasa abunsa don mu, ya rasa komai nasa don Sakaba Local Government. Duk wanda ke cikin Sakaba ya san da haka, sai dai adawa. Eh, aƙalla na yi ma Matawallen Sakaba waƙa guda 10 a wannan tafiya ta 2022, a lokacin da aka tsaye da shi a matsayin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Sakaba Local Government a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Eh, tun 2003 muke ta ƙoƙarin tunanin cewar ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Sakaba Local Government, amma hakan Allah bai kaddara ba, kuma Allah ya sa shi mutum jajirtacce ne kuma mai biyayya ne, ya ci gaba da biyayya da gwamnati lokaci kan lokaci har Allah ya kawo mu a 2022, wanda Allah ya kaddari cewar yau shine ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Sakaba Local Government. Eh, alƙawulla da kyautar da ta burge ni bai wuci tun lokacin da nake tare da kurciya ba. Ya yi ƙoƙarin sanya man ido in yi daidai, ya yi ƙoƙarin sanya man ido in kauce daga rashin daidai, da kuma wani tallafi da kurciya take buƙata bakin gwargwado Matawallen Sakaba ya yi mini, wanda duk abin da na yi masa yanzu sai dai in tsakura daga cikin abin da ya yi in mayan masa. Masoya da yawa, amma zan ɗauko kaɗan daga ciki, kamar jagaban siyasar Sakaba, wato Alhaji Nafi'u Mangal, sarkin yaƙin Sakaba, irin jajircewar da ya yi a kan Matawallen Sakaba ya zamo, da kuma irin nuna ma duniya da ya yi irin jajircewar da Matawallen Sakaba da haƙuri da biyayya wadda ya yi. Dalilin haka ya sa jagaban siyasar Sakaba shi ma ya jajirce ya tabbatar da Matawallen Sakaba ya zama ciyaman a wannan tafiya ta 2022, kuma Allah ya sa an yi nasara. Gudunmawa ban iya tantance kowace iri ce. Na yi Na ƙara na yi, ina ci gaba da yi, kuma ban san ranar da zan dakatar ba matuƙar ina numfashi a rayuwa. Wasu gudunmawoyi ba zai yiwu in faɗa ma duniya su ba, amma na tabbatar da ina kan yin su kuma ban dakata ba, kuma muna nan muna ci gaba da yi. Idan ka kira fata ɗaya, muna yi mashi fatattaki. Tunda an ɗora shi akan wannan munzami na ƙaramar hukumar mulkin Sakaba, insha Allahu bayan wannan muna fatar ya tafi jiha ya wakilce mu. Bayan ya ƙare jiha, insha Allahu za mu tura shi Abuja ya wakilce mu, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu domin halin mutum jarinsa.